Rashin ganin sarkin waƙa ya sa ni sosai da kaina, in ji wani matashi. 'Yan fim sun cika da murna kan yabon da malam ya yi musu. A shekaran jiya mun kawo muku wata lakca da Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale kan tarbiyyar yara, inda a ciki da ya zo kan maganar kallon TV ya yi wani tsokaci kan fim, inda ya bayyana cewa duk masana'antar shirya fina-finai ba masana'antar da take Kannywood tsafta, domin har yanzu ne ba su yarda da taɓa mace daidai ba ne.
Har yanzu, bari faɗi wata magana la'alla ta zama baƙuwa a wajen a gabanku. Har yanzu gabaki ɗaya industries da suke films ba mai tsafta irin na Hausa Kannywood, domin su ne har yanzu a wajensu ba ƙaramin kuskure ba ne namiji ya taɓa mace.
Wannan magana ta yi wa jaruman Kannywood daɗi, domin ko ba komai sun samu ƙarin irin malaman da ke faɗa alkhairinsu komai ƙanƙantarsa, inda suka dinga wallafa tsakuran lakcar daidai inda ya yabe su suna godiya da nuna jin daɗin su. Yayin da Abba El Mustapha ya wallafa gami da rubuta "Alhamdulillah, Kannywood tana godiya ya Shek." Inda jarumi Baban Lahaya ta yi masa tsokaci da cewa "Alhamdulillah, sannan za mu ci gaba da samun fahimta daga gurin al'umma. Allah ci gaba da ba mu ikon gyara kurakuranmu." Abba El Mustapha ya mai masa amsa da cewa "Yayana, mu yi wa Allah godiya. Gashi muna raye ana yaba wa masana'antar mu. Allah ci gaba da taimakon mu." Inda Rabi'u Rikadawa ko ya ce "Gaskiya a faɗe ta ko gawa ta zo." Sabiu Enoch 11 ko cewa yayi "Gaskiya malam ya cika mai adalci, kuma wannan shine karo na farko da na ji wani malami ya faɗi kyakkyawar shaida akan ɗan Kannywood." Inda Abba El Mustapha ya bashi amsa da cewa wannan nasara ce. Yayin da shafin Official Kannywood suka wallafa sun samu tsokaci kamar haka, inda Malharam ba shi ce sai dai ko a nan gaba za su fara, saboda yanzu al'amura sai canzawa suke. Inda NM Tami kuma ta ce "True Talk sunan wani tsarin MTN." Kim Sadiq ko cewa yayi "Masha Allah da wannan lokaci da Allah ya kawo mu. Allah ya ƙara bayyana gaskiya mai kyau a tattare da mu 'yan fim." Real M Khalid ko shi cewa yayi "Masha Allah, muna musu fatan alkhairi, amma suna kurakurai fa, Allah sa su gyara tunda madubin al'umma Hausa suke." Shi kuma Muhammad H Musbahu cewa yayi "A ina kenan, a Najeriya ko a duniya?" Ya kara da cewa "Idan a Najeriya ne na yadda, amma a duniya ina da ja." Rabi'u Kadawa ma ya wallafa bidiyon inda ya kara da cewa bari mu ji ko za a samu masu ƙaryata malam. Inda Baban Lahayati ya ce "Allah ka cigaba da bamu damar gyara kurakuranmu, ka yi mana jagora a dukkanin lamuranmu." Farfesan waƙa ya masa tsokaci da cewa "Ai wannan sanannen abu ne malam, amma hasada da ƙyashi da munafunci su ne suke hana wasu mutanen faɗin gaskiya, domin duka fina-finan ƙasashen waje da kudancin Najeriya suna nan a gidaje da wayoyin wasu da ba su iya yi mana adalci." Inda Hamza shi koyi ce hakan ko bai sa a halatta fim ba. Abubakar M Abubakar kafa ko cewa yayi "Haka ne malam, amma dai gaskiya su ma sun yi mummunar barna ga tarbiyyar musulmai, musamman 'ya'ya mata." Usman Mu'amalat ko cewa yayi "Wannan haka yake, alhamdulillah, amma hakan baya nufin komai suka 100% akan daidai suke. Misali irin shigar da suke ba shiga bace da ta dace da addinin musulunci, kuma muna buƙata a gyara domin tarbiyyar 'yan uwanmu mata." Game da fitan Sara Alicious kuwa, wadda aka sani da Stephanie da shirin Daɗin Kowa, yanzu ta fara samun tsokaci na ƙalubalanta kan yabon da take wa fiyayyen halitta. Inda saɓanin masu murna da farin ciki da jin daɗin abin da take yi, wasu sun fara ganin akwai lauje cikin naɗi kan wannan lamari. Wannan batu ya zama abin tattaunawa a kafafen sada zumunta kan yadda jarumar Kirista kan rero baitocin yabo ga fiyayyen halitta. Hakan kuma yana sa musulmi jin daɗi da mata fatan shirya. Sai dai wasu sun fara dawowa daga rakiyarta. Masu ƙorafin na ganin daɗewar ta cikin musulmai da ta daɗe tana nuna soyayya ga annabin, inda gaske ne tana da niyyar musulunta da tuni ta karɓi shahada. Yayin da suke ganin tana amfani da nuna soyayya ga annabi ne kawai don jawo hankalin musulmi su so ta. Inda suke ganin tana amfani da soyayya annabi ne don biyar buƙatar kanta, ba don so na a cikin zuciya ba. Wanda wannan ba abin mamaki ba ne, domin ko a cikin musulmi wasu kan zargi 'yan uwansu musulmi da yin riya a al'amuran addini ko da ba sa ganin zuciyarsu. Balle wannan ba musulma ba, sai dai ana mata fata. Sai dai shafin Fityanul Islam, ƙungiyar 'yan agaji na ɗariƙar Tijjaniya, sun wallafa a shafin su cewa jarumar ta bayyana cewa shauƙin soyayyar da musulmi suke wa annabin sallallahu alaihi wasallam yasa ita ma take begensa. Da fatan Allah ya sa ƙaunar ta gaskiya ce har zuciya, ba boyayyen manufa ba, ya sa kuma ta zama silar shahadarta. A nan kuma wani matashi ne ke gararan ba a titunan Kano ɗauke da rubutu da ke bayyana a kasuwa yake. Ga mai siya farashinsa miliyan 20 ne, inda ya kara da rubuta namba account ɗinsa.
Ɗauki hankula, inda gidajen jaridu suka dinga hira da shi da jin dalilin sa na yanke wannan hukunci. Inda ya bayyana halin matsin rayuwa ne ya saka shi. Da tela ne shi, amma yanayi ya sa ya bar sana'ar. Matashin mai suna Aliyu Idris ya bayyana cewa ya so ya sayar da kansa a Kaduna, amma bai samu masu siya da daraja ba. Hakan ya sa ya yo Kano, inda ya ƙara da cewa ya samu masu taya shi a farashi kamar miliyan 1, 300,000 da sauransu, amma bai sallama ba. Domin ya riga ya kasafta kuɗinsa, idan aka siye shi miliyan 20 zai ba da miliyan 10 ga iyayensa, miliyan 5 haraji ga jihar da aka siye shi, miliyan 2 ya ba wanda ya hanyar da aka samu ya siyan nashi, inda zai ba da miliyan 3 a ajiye masa a gurin wanda ya siye shi don wasu buƙatu. Sai dai a yau kuma wani labari ya karaɗe shafukan sada zumunta cewa matashin ya bayyana cewa rashin ganin Naziru Sarkin Waƙa ne da bai yi ba da ya zo Kano ya sa ya yunƙurin sayar da kan nashi. Ko da ganin labarin, sai Naziru ya wallafa hoton labarin a shafinsa gami da rubuta: "Dan Allah duk wanda yake da lambar shi ya ba mu, mu sa a neme shi a taimake shi. Ya burge da ya ce an baya shawara, an ce addinin Musulunci baya son abin da ya sai ya rena. To haka ake so musulmi ya zama. Allah ya shirya matasan musulmi baki ɗaya, amin." Baya ga haka, Bashir Elbash mai shafin Dokin Ƙarfe TV ya samu tattaunawa da matashin kan wannan batu. Ga yadda tattaunawar ta kasance.
Ya ni kaina na sani.
Yanzu da muke yin magana da kai, ka ce kana ɗan taɓa waƙa.
Gaskiya ne.
Kuma akwai maganar da kai mana da kake cewar asalin faɗawar wannan yanayin naka Naziru Sarkin Waƙa ne.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
Me za ka ce akan wannan?
To ni dai a sakamakon haka na zo garin nan yau kwana na 7 ina so in gan shi, ban samu ganin shi ba. Ranar da na zo ban samu ganin shi ba, washe gari haka. Sakamakon haka duk kuɗin da na zo da shi da guziri na ya ƙare. Na rasa inda zan yi in samu kuɗi, kuma na je aiki aka hana ni. Gashi na je ina so in gan shi, na je a ƙofar gidan shi, masu gadi sun kore ni, sun cin wulaƙan, suka ce na ƙara dawowa sai sun zane. Hakan yasa na rasa me zan yi a garin Kano, kuma na je neman aiki ban samu ba. Sai kawai ne ƙudurin bara in sai da kaina a nan ko a nan ɗin ma kawai.
Idan na fahimta, farkon zuwan ka ba wai ka zo ne don ka siyar da kanka ba, ka zo ne don ka ga Naziru Sarkin Waƙa.
Gaskiya ne, farkon zuwa na ba wai na zo din sai da kaina ba, na zo din ga Naziru Sarkin Waƙa ne. Sakamakon rashin ganin shi da ban yi ba ne ya sa ni wannan tunanin gwara in sai da kaina ma kawai.
So amma yanzu idan ka ga Naziru Sarkin Waƙa, wani irin farin ciki za ka samu?
Gaskiya zan yi farin cikin da ban san adadin shi ba, sakamakon na kai kusan shekara 5 ina son ganin shi, ban samu daman ganin shi ba.
Kuma ka ce ka rera masa waƙa.
Na rera masa waƙa kala biyu. Wancan zuwan da ne Kano, a station ma na kwana, sakamakon zuwa gurin shi da ne ban samu ganin shi ba.
Shin wani irin baiti za ka yi mana a cikin waƙoƙin da ka rera wa Sarkin Waƙa ɗin?
Eh, ga su ne yanzu zan rera ka ji su. Iye iye iye, ai sarki sarki ne, wani sarkin waƙa ne, wa zai ya ja da ikon Rabba? Alhaji Naziru M Ahmad sarkin waƙa ne. Da fari na kirawo Allah, da fari na sanyo Allah, wanda shi ne muke wa sallah, mi salati na manzan Allah, sallu ala rasulillahi, alihi da sahabbai su, mun sako su alhamdulillahi. Kai ina kuke yan amshin, je kuna ina yan amshin, ku zo mu gaida sarkin waƙa, sarkin waƙa, sarkin waƙa, ye iye iye.
Waƙa ta biyu fa?
Waƙa ta biyu ita ce da wannan mai ya dan ji labarin zai zo Kaduna, sai na mai akan ina sare da za mu haɗu da shi a Kaduna, shi yasa ne waƙan, kuma Ubangiji bai samu haɗu da shi ba. Ita bara a rera ta kaji. Ashe sarki na kiɗi, sarki na kiɗi, ashe sarki na kiɗi, sarki na kiɗi. Ga Naziru sarkin waƙa, sarki ya zo kiɗi. Sarki ne na mawaƙa, sarki gashi a kiɗi. Ga Naziru sarkin waƙa, sarki mai yin waƙa. Ashe sarki na kiɗi, sarki na kiɗi. Akwai wani baiti da nake a cikin waƙan ma har mutane suke cewa abin ya ba su mamaki, ba su tunanin ina da basiran da zan yi wannan waƙan ba. Wanda nake cewa kai, ga sunan baitin nan, nake cewa ai Naziru sarkin waƙa duniya ma ta san shi, ko Ingila ai an san shi, takalmin tun daga Dubai ake kawo shi. Bara dai in maka waƙan a dai rere ka ji. Ga Naziru sarkin waƙa, sarki mai kashe waƙa, ashe sarki na kiɗi, sarki na kiɗi. Kai ina kuke yan amshin, ga mu nan mai waƙa.
Ku zo mu gaida sarkin waƙa, sarki mai yin waƙa, sarkin da ke haɗa waƙa. Kai idan ya zo ya yi waƙa, duniya sai an ji ta. Kai idan ku ga hularsa, kai gaskiya mai waƙa, hulansa tun daga Dubai ake kawo sa. Kai ku zo mu gaida sarkin waƙa.
So yanzu kamar in na fahimce ka, kusan abin da ya kawo ka Naziru da kuma kamar kana son ka shiga harkar fim, harkar Kannywood. Kusan harkar Kannywood da ka zo baka samu abin da kake so ba, ka shiga wani kunci, sai kai so ka siyar da kanka.
Gaskiya ne.
Ka zo da guzurinka duk ya ƙare.
Eh, a gaskiya ne.
Yanzu in ka samu shiga harkar Kannywood, burinka ya cika.
Buri na cika. Gaskiya ne wannan.
Thank you. Wani godiya za ka yi wa mutane game da irin wanda suka baka tallafi, musamman wanda suka baka kuɗin mota ka koma gida, wani irin godiya za ka yi musu?
Gaskiya ina godiya gare su sosai sosai, saboda sun nuna min gata sosai. Duk mutumin da zai ka faɗa cikin wani hali ya ƙoƙarin jawo ka, to gaskiya mutumin ne na gari kuma na kirki. Domin haka ina godiya sosai, ban san adadin godiyar da zan musu ba.